أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sada mu a yammacin yau, 8 ga watan Ramadan, hijira 1440. Muna cikin Suratul Mursalat. A jiya mun tsaya akan aya ta 24. A yau za mu tashi a cikin aya ta 25 a cikin wannan surar, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wayannan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين.
Allah maɗaukakin sarki yana ƙara bayyana dalilan ikonsa ta yadda duk wanda bai yadda da maganar tashin alƙiyama ba, idan ya kalli waɗannan hujjoji da dalilai, zai tabbatar da cewa Allah maɗaukakin sarki yana da ikon da zai iya tada shi ranar gobe ƙiyama, babu tantama. Shi yasa Allah ya ce, "Alam naj'alil arda," shin ba mu sanya ƙasa ta zamanto kifata, matattara ba, ahya'an, matattara ce ga rayayyu, wa amwata, har ma da matattu. Wai ita ƙasa Allah maɗaukakin sarki ya sanya ta ta zamanto kamar uwa. Uwa ga ɗa, a lokacin da ɗa yake jariri, a ina yake zama? Kullum ana nan jariri yana kan gadon bayan mahaifiya, ko ba haka ba? To, a lokacin da ko bai da rai, ko bai zo duniya ba, ina ne mazauninsa? A cikin ciki. To, haka nan ƙasa take. Waɗanda suke raye suna nan suna rayuwa a ban ƙasa. Waɗanda ko Allah ya karɓi rayuwansu suna nan a cikin wannan ƙasar. To, shi wannan ma wani ɓangare ne na ni'imar Allah maɗaukakin sarki. Da ya ƙyale mu duniyar nan babu ƙasan da za a iya binne ɗan adam idan ya rasu, ya za mu yi da matattunmu? Kun ga, da matsala ta samu. Haka za a bari idan mutum ɗaya kawai misali ya mutu ya ruɓe, an isa zauna wannan anguwa? Ba zai yiwu ba. To da haka Allah maɗaukakin sarki ce yana daga cikin hikimarsa da ikonsa ya sanya mana ƙasa ta zamanto matattara a gare mu rayayyu da ma waɗanda suke matattu. Ahya'an wa amwata, su rayayyu su ci gaba da rayuwa a ban ƙasa, suna amfana da iri abubuwan da suke fitowa daga cikin ƙasa na abinci da tufafi da kayan ado da makamantansu. So kuma matattu shikenan sai a binne su a cikin ƙasa, shikenan tasu ta ƙare. Ita wannan ƙasar kuma da Allah maɗaukakin sarki ya halicce ta, don ita ƙasar tana zaune ne a saman ruwa, ba ta iya zama, tana nan tana tangal-tangal. Allah maɗaukakin sarki ya ga hakan ma ba za mu iya rayuwa ba, ya kamata a ma ƙasar ƙusoshi wanda za su daddasa ta.
Allah ya ce wa ja'alna, sai muka sanya, fiha, a cikin ƙasar, rawasiya, wato tabbatattun duwatsu, shamikhatin, wa'anda suke masu tsayi. Wa'annan manya-manyan tsaunukan da muke gani, wato turaka ne wa'anda Allah Maɗaukakin sarki ya yi su saboda ya kafe wannan ƙasar ta daina yawo a saman ruwa. Wa asqainakum, sa'an nan kuma muka shayar da ku ma'an furata, ruwa wanda yake mai daɗin sha. A cikin wannan ƙasar Allah Maɗaukakin sarki ya tsatsaga mana koguna, ana iya tonon rijiya a samu ruwa, ga nau'uka daban na ruwa da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana saboda amfanin ɗan adam. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale mu da ruwan teku, da ba za mu iya rayuwa ba, saboda ruwan duk gishiri ne. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ce wailun, azaba mai tsanani ya tabbata yawma izin, yawmul faslin kenan, ranan da za a raba tsakanin masu gaskiya da masu ƙarya, lil mukazzibin, ga waɗanda suka ƙaryata Allah Maɗaukakin sarki akan wannan labarin da ya ba da. Don su ɗin kafuran ba su yadda da Allah Maɗaukakin sarki shi ya shimfiɗa ƙasar ba, ba su yadda da Allah Maɗaukakin sarki shi ya kakkafa waɗannan duwatsun ba. Da sun yadda, da sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ranar tashi alƙiyama, idan aka tada mutane gaba ɗaya, aka zo aka tsaida waɗanda suka ƙaryata tashin alƙiyama, ba su yadda da akwai wutan jahannama ba, akwai buƙatar a tabbatar musu cewa akwai wutan jahannama, ta yadda za su tabbatar, ko da labari za su ba da, su da kansu za su ce lallai akwai wutan jahannama. Ya za a musu su tabbatar? Sai an kai su wutan jahannamar ta taɓa su, sun taɓa ta, an ji juna. To kun ga dama yana daga cikin hanyoyin da za ka iya tabbatar da abu ko da a duniya, ko ka gani da ido, ko ka ji da kunnenka, ko ka taɓa da hannu ka ji, ko ba haka ba, ko ka shaƙa ka ji iskar ko ma na da wari ko yana da ƙamshi, ko kuma ka sa a baki sai ka ji ɗanɗano, yana da zaƙi ne ko da ɗashi. To su a lahira sai sun taɓa wutar, ta taɓa jikinsu, sai a ce musu to yanzu kun tabbatar akwai wutan jahannama. Kaga ba wanda ya isa kuma ya ƙaryata wutan jahannama a wannan sa'ili. Allah sa mu gane. Shi yasa Allah ya ce sai a ce musu intaliqu, ko Allah shi da kansa zai faɗi wannan maganar, ko kuma ya umarci mala'iku su gaya musu, ko kuwa mumine su ce musu a duniya mu mun yi imani ko kun yi imani, to yanzu intaliqu, ku tashi ku tafi, ila ma kuntum bihi tukazzibun, zuwa ga wannan abin da kuka kasance kuna ƙaryatawa a duniya, kun ƙaryata shi a duniya, to yanzu ku tashi ku je. Intaliqu, ku tafi, ila zillin, zuwa ga wata inuwa, zi thalathi shu'abin, ita inuwar tana da rassa guda uku, la zalilin, kuma ba ta ba da inuwa na sanyi, wala yughni, sa'an nan ba za ta wadatar ba, minan lahabi, daga harshen wuta. Sai me take yi ita wannan inuwar? Innaha, lalle ita dai kam, tarmi, tana jefar da, bishararin, da tartsatsi na wuta, kalqasr, wanda yake girman kowane tartsatsi guda ɗaya girmansa ya kai kamar bene, kamar bene. Ka annahu, idan ka ga tartsatsin kai ka ce jimalatun sufur, wato raƙuma ne baƙaƙe aka tattara, a sai kuma tartsatsi ne na wutan jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To a wannan sa'ilin ne su wa'annan kafiran za su tabbatar lallai yanzu akwai wutan jahannama.
Da Allah ya siffanta wannan wutar ya ce zi thalathi shu'abi, tana da rassa guda uku. Hakanan wato hayaƙin wutan zai taso da rassa guda uku. A yayin da suka ga wannan hayaƙin zai taso kamar wani abu ne mai inuwa, su za su zata inuwa ne. Idan aka ce musu su tafi, za su samu sauƙin azabar Allah na zafin ranar da suke fuskanta. Sai su tashi su ɗunguma gaba ɗaya su je suna shiga wannan hayaƙin, sai su je a sai kuma ba inuwa ba. Me za su gamu da shi kawai? Sai tartsatsi na wutan jahannama. Dama a sai inuwa ce wanda ta taso daga hayaƙin da ke fitowa cikin wutan jahannama. Allah tsare mu. Shi yasa Allah ya ce wailu yawma idhil lil mukazzibin, azaba mai tsanani ta tabbata a wannan yinin ga waɗanda suka ƙaryata labarin wutan jahannama ranar gobe kiyama. Na'am.
هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم الفصل، جمعناكم والأولين، فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah Maɗaukakin sarki ce haza, sai a ce musu wannan ɗin yaumu yini ne wanda la yantiqun, ba za su iya magana ba, bakin su shiru saboda tsananin tsoro. Sa'annan kuma sun tabbatar ko da sun yi maganar, maganar ba za ta yi amfani ba, ba ta da tasiri, don haka gara musu su yi shiru kawai. Qala khsa'u fiha wala tukallimun, ko ba haka ba? Ku yi shiru a cikin wutan jahannama a ta gana muku azaba, wala tukallimun, kada ma ku sake magana. Wa'yansu malamai suka ce a'a, za su yi magana, amma abun nufi maganar tasu ba ta da amfani, don haka za su yi magana. Kamar a nan yanzu ana buƙatar hujjoji da dalilai a bakin mutum, a kirawo shi ya zo ya yi magana, sai a ga magana ce wanda take mara amfani, ai a ce wannan bai yi magana ba, ko ba haka ba? To haka nan maganar tasu take a gaban Allah, ba su da hujja, ba su da dalili, me za su gaya wa Allah? Sun mutu a matsayinsu na kafirai, sun ƙaryata annabi, sun ƙaryata alƙur'ani, sun ƙaryata dalilai gaba ɗaya, me za su gaya wa Allah? Kaga ba su da magana. Shi yasa Allah shi hadha yawmu la yantiqun, wannan din wani yini ne wanda ba sa iya magana, ba za su yi magana ba. Wala yu'zanu lahum, sa'annan kuwa ba za a yarda musu ba, fa ya'tazirun, su ba da uzuri, su zo su tsaya su ba da uzurin su ba, ba za a yadda ba, saboda an san uzurin ba amfani. Da uzurin yana da amfani da za a ƙyale su su ba da wannan uzurin, ko ba haka ba? Amma kaga bayin Allah muminai, Allah Maɗaukakin sarki zai tsaye da mumini ya jero masa laifukansa da ya aikata gaba ɗaya a rayuwarsa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye shi, kana da abun cewa? Eh, bawan Allah mumini ya ce, ya Ubangiji, kai Allah gafurur rahimun ne, na yi wa'annan abubuwa bisa ga dalili kaza da kaza da kaza. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, je ka, kamar yadda na rufa maka asiri a duniya, na suturta maka wa'annan zunuban, na yafe maka su a yau a lahira kuma na rufa maka asiri, je ka aljanna. Saboda me? Akwai imani, akwai dalilin da zai sa ya samu rahamar Allah, akwai dalilin da zai sa ya samu ceto. Amma wanda ya mutu babu imani, babu wani dalili, ba abin da ya kamace shi in ba kawai mazauninsa a cikin wutar jahannama ba. Amin. To shi yasa Allah ya ce wala yu'zanu lahum fayatazirun. Wailun, azaba mai tsanani ta tabbata yawma idhin ga wannan yinin, lil mukazzibin, ga wa'anda suka ƙaryata ranar gobe kiyama. Sai Allah ya ce hadha yawmul fasli, wannan yinin fa yawmul fasli shine ranar da za a rarraba tsakanin ƙarya da gaskiya. Jama'nakum, mun tara ku, ko in mushrikan wato na farko, na ƙarshe, wal awwalina, da waɗanda suke na farko gaba ɗaya. Taron mushrikan za a haɗa na farkon su da na ƙarshe gaba ɗaya. Sai a ce to wannan shine taron Ku mushrikai na farkonku da na ƙarshenku. Da a duniya kun yi abubuwa da yawa na faɗa da addinin Allah, na faɗa da annabawan Allah, na faɗa da wato waɗanda suke yaɗa addinin Allah. Kun tara abubuwan tarawanku, kama daga makamai, jirage marasa matuƙa, da manya da rundunoni na sojoji waɗanda za ku yaƙi addinin Allah. Ba haka suke yi ba? Duk abubuwan nan da suke tattarawa, ba kowa za su yaƙa ba in ba addinin Allah shine suka sa a gaba. Addinin Allah suka sa a gaba. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to a duniya ba kun yi faɗa da ni ba, kun yi faɗa da addinin Allah, kun yi faɗa da annabawan Allah. To shikenan, fa in kana lakum kaidun, idan yau kuna da wani kaidi ko wani ƙarfi ko wani dabara yadda za ku yi a kaina, fakiduni, to ku game min wannan makircin naku, ku zo ku yi wannan makircin yadda za ku ci nasara a kaina. Shi yasa a wani hadisi kudusi Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ya ibadi innakum lan tablughu durri fatadurruni. Ya ku bayina, ba za ku iya kaiwa inda za ku cutar da ni bare ma ku cutar da ni. A nan duniyar ma ina kaga Allah, bare ranar gobe kiyama? Da ma za ka ga Allah a can, me za ka iya da shi? Ga mala'iku, ga aljani, ga dabbobi, ga wutan jahannama. Wutan jahannama za ta zo ta ɗago wuyanta daga can wutan, daga can cikin ramin jahannama za ta leƙo. Wuyanta ba zai tsaya ko ina ba sai kan taron jama'a. Sai wutan jahannama ta ce, yau Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ni na zo ga duk wanda yake ya kafurce wa Allah a duniya, duk wani kafuri, da duk wanda yake jabbari, wanda yake babban ɗan ta'adda, da duk wanda yake sultanun zalim, duk wanda yake sarki azzalumi. Allah ya umarce ni akan mutane guda uku nan kada na ƙyale su, ba ma sai an yi hisabi ba. Sa'an nan kuma sai ta ce, to amma ina ganin ku kuma na san ku, na fi sanin ku fiye da uwa ga ɗanta, na fi sanin ku fiye ga ɗan uwa da ɗan uwansa. Haka nan za ta rinka zaƙulo su ɗaya bayan ɗaya, gaba ɗaya ta tafi, sai ta koma da su cikin jahannama kafin ma a yi hisabi. Allah tsare mu. To don haka Allah Maɗaukakin sarki yana gaya musu a nan duniya sun yi abin da suka ga dama na ta'addanci, sun shirya wa bayin Allah makirci iri daban-daban, makrul laili wan nahari, makirci na dare daban, na rana daban, duk saboda su karya addinin Allah, su watsar da masu biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Suka hassala musu wani ɓangare waɗanda suke ‘yan ta'adda kawai, ba su da aikin komai sai kisan mutane. Idan aka taɓo ashe a'a ‘yan kidnapping ne, a'a ‘yan boko haramun ne, a'a ‘yan dundullahi ne, a'a ‘yan kaza kaza ne. A wani ɓangaren kuma suka shika al'umma gaba ɗaya da kayan maye. Wannan duk waɗansu dabaru ne waɗanda aka shirya su shekara da shekaru, kuma duk kafuran duniya aka yi taron dangi aka shirya waɗannan abubuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu, to fa in kana lakum kaidun fakidun, idan akwai wata dabara wanda za ku yi ku kuɓutar da kanku, bismillah. Idan akwai wata dabara wanda za ku yi kuma shirya wa Allah makirci ku yi faɗa da shi ku kuɓutar da kawunan ku, bismillah. Ba zai taɓa yiwuwa ba. La tanfuzuna illa bi sultan. Babu wanda ya isa ya fita a wannan taro na farfajiyar tashi alƙiyama ya fita lami lafiya sai wanda ya je da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin bayansa na ƙwarai. Wailun, Allah ya ce azaba mai tsananin ta tabbata yawma idin, a wannan yinin, lil mukazzibina, ga waɗanda suka ƙaryata waɗannan labarai na tashin alƙiyama. Na'am.
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين.
To a wannan lokacin ina labarin su kuma waɗanda suka yi imani, ina labarin ‘yan aljanna? Allah Maɗaukakin Sarki ce ba za a bar labarin su a baya ba. Innal muttaqina, lalle su masu taƙwa, masu tsoron Allah. Attaqwa ita ce ka yi abin da Allah ya umarce ka, sa'an nan kuma ka bar duk abin da Allah ya yi hani. To wannan shine attaqwa. To waɗanda suka siffantu da waɗannan siffofin a duniya, Allah ce fi zilalin, suna ƙarƙashin waɗansu inuwowi na gidaje benayen da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa aka giggina musu a cikin aljanna, da kuma inuwoyi waɗanda suke na itatuwa waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa aka shuka musu a cikin aljanna. Waɗannan itatuwan suna musu inuwa mai daɗi, wa uyunin, sa'an nan kuma da ƙoramu. Ga inuwa a gefe guda, ga kayan marmari, ‘ya'yan itatuwa, duk abin da kake buƙata ga suna a gefe guda, sa'an nan kuwa ga ruwa na marmaro wanda yake mai daɗin sha, kallonsa kaɗai ya ishe ka ni'ima a ranar gobe kiyama. Kana cikin aljanna, kallon ruwan kaɗai kyawunsa ya ishe ka ni'ima, sa'an nan kuma idan ka sha, ɗanɗanonsa kuma ba a magana. Allah ce wannan sakayya ne na wa'anda suke masu takwa. Allah sa muna ciki. Wa fawakiha, ga ‘ya'yan itatuwa, kayan marmari, mimma yashtahun, na daga duk abin da kuke sha'awa. Duk abin da kuke sha'awa na ‘ya'yan itatuwa ga sunan a cike a cikin aljanna. Sai a ce musu to, kulu washrabu, ku ci ku sha, hani'an, kuna masu jin daɗi da sauƙi, bima kuntum ta'malun, wannan sakayya ne na abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya. Sakayya ne na ayyukan bayin Allah na ƙwarai a duniya. Allah Maɗaukakin Sarki ce abin da za a sakanta musu da shi shine wato inuwowin nan da ‘ya'yan itatuwan nan da kuma ruwan nan. Allah ce inna, lalle mu ɗin, kazalika, kamar haka ne, najzil muhsinin, muke saka waɗanda suka kyautata ayyuka. Al-ihsan, annabi ya ce an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah, ibadar da kake wa Allah Maɗaukakin Sarki kana yin ta tsakaninka da Allah, kamar dai Allah yana, kana ganin Allah yana tsaye a gabanka. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kana sane da cewa kai baka iya ganin Allah saboda a duniya kake, amma ka san lalle Allah Maɗaukakin Sarki shi yana ganin ka. To tunda ka tabbatar Allah yana ganin ka, ba za ka yi ha'inci a cikin ibadarka ba, ba za ka yi riya a cikin ibadarka ba, ba za ka yi don samun suna a cikin ibadarka ba. A'a, duk waɗannan abubuwan ka kawar da su, ka kakkaɓe su dama a zuciyarka. Kana yi ne dai kawai ka samu yardan Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka za ka yi ibadarka a cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Me yasa aka ce idan za ka yi sallah, idan kana jin yunwa ga abinci, ka bari sai ka ci abinci ka ƙoshi sa'an nan ka yi sallah? Saboda me? Ka samu natsuwa. Idan kana da buƙata na bayi, ba za ka yi sallah ba sai ka je ka yi buƙatar ka. Duk wani abin da zai ɗauke maka hankali game da ibada, Allah Maɗaukakin Sarki ce ka gama buƙatar ka game da wannan abun, sa'an nan ka zo ka bauta wa Allah a cikin natsuwa. To haka nan Allah Maɗaukakin Sarki yake buƙatar mu rinƙa masa ibada. Allah ya ce wailun, azaba mai tsananin ta tabbata, yawma idhin, a wannan yinin, lil mukazzibina, game da waɗanda suka ƙaryata aljanna, suka ce babu aljanna. Duk wanda ya mutu daga nan shikenan tashi ta ƙare har abada, ba zai sake wata rayuwa ba. Na'am.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya juya kuma akan waɗannan kafuran, ya ce to tun da su ba su yarda da ranar tashi alƙiyama ba, ba su yi imani da hakan ba, to bari a ba su su ɗanɗana a nan duniya kawai, saboda idan suka je ranar tashi alƙiyama dama ba su da rabo. Allah ya ce kulu, ku ci, wa tamatta'u, ku ɗan ji daɗi. Attamattu'u jin daɗi ne na ƙanƙanin lokaci.
Kulu wa tamatta'u, ku ci ku ɗan ji daɗi, ƙalilan kaɗan, innakum mujrimun, lalle ku ɗin masu laifi ne, kafurai ne, daga ƙarshe makomanku za ta zamanto wutan jahannama. Idan aka ce ƙalil, ba wai ana nufin ɗan rayuwa wanda take da ɗan matsi ba, a'a, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mutum duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya, ƙalil ne, ƙalil ne. Duk wani jin daɗi da za ka yi a duniya ƙalil ne. Idan aka baka shekaru 100,000 a duniya, ka game su kaf a cikin jin daɗi, to ƙalil ne. Shi yasa duk abun duniya abu ne ɗan ƙanƙani. Shi yasa Allah ya ce kulu wa tamatta'u qalilan, ko kan ku ci ku sha, ku ji ɗan ji daɗi qalilan, ɗan kaɗan, ɗan kaɗan. Shi yasa a nan duniya zaka ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ba kafiri, wani kafirin Allah ya ba shi mulki, mulki kuma mai faɗin gaske. Wani kafirin Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ɗumbin arziki, wani kafirin Allah ya ba shi cikakken lafiya, duk abin da yake buƙata ga abubuwa na a gabansa. Duk wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce su ji a nan duniya su ɗan daɗi ƙanƙanin daɗi kawai. Innakum mujrimun. Wailun, Allah ya ce azaba mai tsanani ta tabbata, yawma izin, wannan yinin, lil mukazzibin, ga waɗanda suka ƙaryata ranar gobe kiyama. Da suka ƙaryata, wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. Idan aka ce musu irka'u, ku tuba, ku yi imani, ku zo ku yi sallah, la yarka'un, san ba sa yadda su yi sallah, sun ƙi maganar sallah gaba ɗaya. Wani zai ce eh, ya gane addinin Musulunci gaskiya ne, amma dai sallah lokuta biyar kullum kullum, abun nan da nauyi da wahala, ba zai iya ba. So da yawa akan samu in sukan faɗi haka. To shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ce wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. An samu zamanin Annabi ya kira wata kabila wanda aka kiran su Saqif. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wasu ya ce ku zo ku musulunta. Saqifa suka ce to menene musulunci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku yi imani da Allah da manzonsa, sa'annan kuma akwai sallah lokuta biyar. Suka ce sallah lokuta biyar a yini, a kullum lokuta biyar? Suka ce kai, su ba su iyawa, ba su iyawa, bari su tsaya nan haka akan addinin su na iyaye da kakanni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce me yasa? Suka ce su a addinin su ma idan kai ruku'i wai zagi ne, wai zagi ne yin ruku'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la khaira fi dinin la ruku'a fiha. Babu alkhairi ga duk wani addinin da ba a ruku'i a ciki. Duk wani addinin da aka ce addini amma ba a ruku'i a wannan addinin, ba addinin gaskiya ba ne, babu alkhairi a ciki. Wa'yansu malamai suka ce a kansu ma Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wa idza qila lahum irka'u la yarka'un, saboda shi ruku'i ana kiran sallah da suna ruku'i kamar yadda muka gani a nan, saboda ruku'i rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Haka nan ma ana kira sallah wani lokaci sujudi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Da a duniya sun kasance ana kiransu zuwa ga su yi sujada, su yi sallah, lokacin suna nan lafiyansu garau, sun yadda. To yanzu sun zo tashin alƙiyama, suna buƙatar ma a ba su dama su yi sallan, ba za su samu wannan damar ba. Haka nan akan kira sallah da Qur'an, saboda shi ma karatun Alqur'ani wani ɓangare na sallah. Allah ya ce wa aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr, sallan asbahi. Ba karanta Alqur'ani da asbahi ba, a'a, sallar ita kanta da karatun da abubuwan da ke ciki gaba ɗaya su ne wa qur'anul fajr. Wa qur'anul fajr, inna qur'anul fajr kana mashhuda. To nan Allah Maɗaukakin Sarki ya kira sallar da suna ruku'i. A duniya idan aka ce musu su yi sallah, sallar nan tana tada musu da hankali. Yanzu da yawa ko da kiran sallar nan da ake yi, ai yana damun su. Kiran sallar nan yana damun su. A kira sallah sau biyar a cikin awo'i 24, wannan yana damun su. Allah ya ce wailun, azaba mai tsanani ta tabbata yawma izin, ranar gobe kiyama, lil mukazzibina, ga waɗanda suka ƙaryata sallah, suka ki imani da sallah. Sai an tanada musu nau'ukan azaban nan har da azabar rashin sallah. Allah ya ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Fa bi ayyi hadithin, da wace magana ne, da wani irin zance ne, da wani yare ne za a musu magana su fahimta, ba'dahu, bayan Alqur'ani, yu'minun, har su zo su yi imani. Duk bayanin nan da ake a cikin Alkur'ani ba su yi imani ba, to wani littafin kuma za a kawo su yi imani? Bi ma'ana babu.
Duk wanda bai yi imani, aka karanta masa Alƙur'ani bai yi imani ba, to duk dabararka da wayonka da iya hikimarka da basirarka da balagarka, ba za ka iya dawo da shi akan tafarki ya musulunta ba. Don haka hanyar da'awa ita ce kawai Alƙur'ani. Duk wani abin da za ka yi da'awa da shi da in ba Alƙur'ani ba, to ba zai yi tasiri akan waɗannan maƙiyan Allah ba. Nan muka kawo ƙarshen Suratul Mursalat, sai mu shiga Suratul Naba. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Ita Suratul Naba ita ce sura ta 78, kuma tana ɗauke da ayoyi 40. Ita ma a Makka aka saukar da ita. Babban abin da ta fi mai da hankali a kai shine har wa yau a yi imani da Allah, a yi imani kuma da ranar gobe kiyama, sa'an nan kuma a yi imani da manzannin Allah. A nan Allah Maɗaukakin Sarki sai ya buɗe wannan surar bayan Bismillahir Rahmanir Rahim da cewa amma ya tasa'alun. Shi amma ɗin, wato ainun da nunun da mimun da alifun ne asalinsu. Amma idan abu ya zo a ta yanayin tambaya, akan shafe wannan alif ɗin. Idan tambaya za a yi, sai a shafe wannan alif ɗin saboda a bambanta tambaya da ba da labari. Yanzu misali, idan ka ce amma ya tasa'alun, kana iya ya zamanto ka ba da labari. Kama an tambaye ka, sai ka ce eh, suna magana ne akan game da abun nan da suke tambayan junansu. To kaga, amma idan aka shafe wannan alif ɗin kawai, zai fahimtar da ke cewa tambaya ake yi. Amma ya tasa'alun, menene suke ta tambayar junansu? So mushrikan sukan zauna wani lokaci idan suka ji karatun Alkur'ani daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a madadin su yi imani sai su zauna suna tattaunawa: yanzu da Allah, abin nan da yake karanta wai da gaske ne daga Allah? Daga cikinsu akwai waɗanda suke gaskata, waɗansu suke gaskiya ne, waɗansu kuma su ce kai da Allah, maganar banza ce wannan, ƙarya ne, ba maganar Allah ba. An gane ko? Wani lokacin su tattauna a game da tashin alƙiyama, wai akwai tashin alƙiyama nan da gaske? Wayan su ce amma fa idan muka duba dalilin fa, yana da dalilai masu ƙarfi, akwai tashin alƙiyaman nan fa. Wayan su ce kai, maganar banza, babu tashin alƙiyama. To irin wannan tattaunawar ne Allah Maɗaukakin Sarki da shike ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur, ko ya san abin da ke cikin zukatan mutane. Ka faɗi magana, sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, daidai yake a wurin Allah, ko ka sirranta magana ko ka bayyana ta ƙarara, duk daidai ne a wurin Allah. Sai ya bayyana abubuwan da suke tattauna shi, amma ya tasa'alun, wai game da menene wa'annan suke zama suna tattaunawa ne? Anin naba'il azim, shin wai game da labarin nan mai girma? Al'azim a nan annaba labari, al'azim mai girma, wani labari ne mai girma? Wa'in suka ce Alqur'ani. Qul huwa naba'un azim Antum anhu mu'ridun ko? Alqur'ani ana kiransa naba. Haka nan ma ranar gobe kiyama shi ma naba ne, labarin tashin alkiyama. Dukkansu kuma al'amura ne waɗanda suke manya-manya. Shi yasa a nan waɗansu suka ce anin naba'il azim, suna tambaya game da labarin Alƙur'ani. Alƙur'ani kuma labari ne wanda yake mai girman gaske, saboda me? Ya fito daga bakin Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'an nan kuma matsayinsa ya fi duk tunanin ɗan adam. Alƙur'ani siffa ta daga cikin siffofin Allah. To kun ga abu ne mai girman gaske. Haka nan ranar tashi alƙiyama ma abu ne mai girman gaske. Allah ya ce to suna tattaunawa ne, suna tambayan junansu a game da ranar tashi alƙiyaman nan. Allazi hum fihi mukhtalifun, wanda shi ɗin su wa'annan mushrikan game da shi a cikin lamarinsa mukhtalifun, suna saɓawa juna, sun saɓawa juna. Wa'ansu sun gaskata, wa'ansu kuma sun ƙaryata. Allah ya ce amma kalla saya'lamun, da sannu za su san cewa wannan labarin gaskiya ne. Ranar da suka ga sun mutu an tada su tashin alƙiyaman yayi, to sun tabbatar da cewa ko lallai tashin alƙiyama gaskiya ne, kuma sun tabbatar da cewa abin da Alƙur'ani ya gaya musu gaskiya ne. Thumma, sa'an nan kuma, kalla saya'lamun, a'aha, da sannu za su sani. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa zancen farko ne da zance na biyu. Ko a nan duniya babban mutum ya ce maka za ka gane kuskurenka, kuma na gaya maka sai ka gane kuskurenka. Kaga inda sau ɗaya ya yi magana, yadda za ka tsorata a game da al'amarin daban idan ya sake nanata wannan magana. To wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya tsawata sau ɗaya, ya sake nanata wannan magana, ya sake tsawata masa, ya ce kalla a'aha sawfa ta'lamu, saya'lamuna ko kalla saya'lamun, da sannu za su sani. Summa kalla saya'lamun, sa'an nan kuma a'aha, da sannu za su sani. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da bayyana dalilan da suke ƙara tabbatar da cewa yana da ikon da zai iya tada mutane bayan mutuwansu. Ya ce alam naj'alil arda mihada, shin ba mu muka sanya ƙasa ta zamanto shimfiɗa ba? Shimfiɗa wannan ƙasar abu ne mai sauƙi? Akwai wanda zai iya shimfiɗa wannan ƙasa kamar irin wannan ƙasa hakan nan, wanda ba ka iya ganin ƙarshenta? Duk tonawar za ka yi sai ka gaba da tonawa, ka ci gaba da tonawa, ba za ka taɓa ganin ka kai ƙarshen ƙasa. Wanda ya shimfiɗa ta gaba ɗayan duniya, ana ta yawo ba a taɓa zuwa an kai ƙarshen ƙasa ba. Wannan ba zai iya tada mutane bayan mutuwansu ba? Wai da tada halittar mutane da shimfiɗar wannan ƙasa, me ya kamata a ce aiki ne mai wahala? Wanne ya fi wahala? Ya kamata a ce ba zai iya shimfiɗar ƙasa ba ne, amma halittar ɗan adam abu ne mai sauƙi. Ɗan adam ɗin mai rauni. An gane ko? Wal jibala autada, sa'an nan kuma ya sanya aljibala, duwatsu suka zamanto autada, turaka waɗanda za su kafa wannan ƙasar. Ba shi Allah ya yi haka ba? Kafa waɗannan duwatsun abu ne mai wasa? Ba kowa zai iya ba, sai Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai yake iya haka. Wa khalaqnakum, Allah ya ce sa'an nan muka halicce ku, ko mutane, azwaja, jinsuna biyu, jinsi biyu, akwai maza akwai mata. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu gaba ɗaya mu maza, da za mu ji daɗin rayuwar duniya? Ba zai yiwu ba. Inda ya halicce mu dukkan mu mata fa, rayuwar duniya za ta yi daɗi? Ba za ta yi daɗi ba. Shi yasa ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyin Allah, hikimominsa, ya nuna mana ikonsa da ƙudurarsa, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya halitta muku daga kawunanku, ya halitta muku matan da za ku aura, litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa zuwa ga wa'annan iyalan naku, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ya sanya akwai so da tausayi a tsakaninku. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa'annan din ayoyi ne ga wa'anda suke masu zurfafa tunani, tunaninsu kuma yakan ba su sakamako wanda yake mai kyawu, banda wa'anda tunaninsu zai ba su mummunar sakamako. Kun san akwai ire-iren wa'annan mutane.
Sai ya zauna ya yi tunani, ya yi tunani, sai kwakwalwar ta koma tana tafiya ta baya-baya. Allah ya tsare mu. Shi yasa Allah ya ce wa khalaqnakum azwaja. Waɗansu malamai suka ce azwajan abin da Allah yake nufi, wato kowane abu da kishiyarsa. Jiga cikin mutane zaka ga wani dogo, wani gajere, wani mai jiki kuma wani kuma tsiriri, wani fari, wani baki, wani mai kyawu, wani mummuna, wani mai kuɗi, wani talaka, wani sarki, wani bawa. Duk dai waɗannan azwaja ɗin kenan. Duk waɗannan ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Menene hikimar hakan? Kowane ɓangare jarabawa ne. Idan kai kana da kuɗi, Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka da wannan kuɗin, ya ga za ka wulaƙanta waɗanda ba su da kuɗi ne ko ba za ka wulaƙanta su ba. Idan ka wulaƙanta su, ka faɗi jarabawa. Idan ko ka mutunta su, ka san Allah ne ya baka su kuma Allah ne bai ba su ba, to ka shi jarabawa. Shi kuma talaka da Allah ya ƙyale shi haka, shikenan Allah ya jarabce shi. Shi kuma idan zai rinka zaƙin ba su kuɗi, duk inda ya ga wani ya shige da mota mai kyawu ya kama zagi, ai wannan ɓarawo ne, wannan yayi kaza, wannan matsafi ne, wannan yayi kaza. A'a, ka gan shi yayi tsafi, ba komai ba, mafi yawa hasada ce. Hasada da ƙyashi, shi ya samu kai baka samu ba, to jarabawa ce. Ka kwana da sanin cewa Allah ne bai baka ba. Idan ka yadda Allah ne bai baka, shikenan ka haƙura da hukuncin Allah da ya ƙyale ka a yanayin nan da kake, kashi jarabawan talauci. Idan ko baka haƙura ba, kai kashe ko ana ha maza ha mata sai ka yi kuɗi, to shikenan ka faɗi wannan jarabawar. Da ƙarshe ba kai ba kuɗin, ba imani, ba samun rahamar Allah. Dan dama ba za ka samu ba sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta maka. Haka nan mai kyawu da mara kyawu, haka nan mai ƙarfi da wanda yake mai rauni, duk wa'annan Allah Maɗaukakin sarki ya yi mu haka ne saboda ya zamanto mana jarabawa. Wa khalaqnakum azwaja kenan. Wa ja'alna nawmakum subata, muka sanya baccinku ya zamanto subata, hutu ne a gare ku. Duk gajiyar da kai, idan ka samu lokaci ka kwanta ka huta, za ka tashi ka ji wannan gajiyar kuma ya Allah ya kuranye maka wannan gajiyar. Ina gajiyar ya tafi? Ka san inda ya tafi? Baka sani ba. A lokacin da gajiyar ya zo kuma baka ganin gajiyar, sai dai kawai ka ji jikinka ya yi nauyi, kana buƙatar hoto, kana buƙatar bacci. Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanya maka kana haka nan kawai sai ka kwanta, sai ka ji wani abu ya zo ya ɗauke ka, baka san inda kake ba. Ƙanin mutuwa kenan, ko ba haka ba? Ƙanin mutuwa. A wannan lokacin abin da ya bambanta kawai da matacce dai numfashin nan da kake yi kawai. Da haka wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Da Allah bai kawo mana bacci ba fa, da Allah bai kawo mana bacci a duniya ba, ka yi aiki ka gaji, ka gaji, ka gaji, amma ba bacci, sai dai ka kwanta ka ɗan jujjuya ka tashi kuma. Ya za mu ji a duniya? Wahala za ta kai mana makura. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ce daga cikin ni'imomin da ya mana, ya kamata mu gode masa da wa'annan ni'imomin. Ya sanya mu akwai maza akwai mata, sa'an nan kuma ya sanya mana muna da hutu ta yadda za mu bacci mu huta daga wahalhalun da muka sha. Waja'alna laila, sa'an nan muka sanya dare kuma ya zamanto libasan, tufafi. Wannan duhun da yake zuwa ya lulluɓe mutane yana nan kamar tufafi. Idan duhu ya duhu, ko da za ka fita babu kaya a jikinka, ba wanda zai iya ganin tsiraishinka, ko ba haka ba? Yawa. Sa'an nan abubuwa da yawa na asiri Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su a cikin wannan daren, ba kamar rana ba. Wannan ma ni'ima ce ta Allah Maɗaukakin sarki, amma da yawa mutane ba sa amfana da wannan ni'ima. Wa'ansu sun mai da wannan ni'iman, baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Sun musanya ni'imar Allah ta zamanto abun kafirci. Wa'ansu saboda wannan duhun sun samu lokacin da za su je suna ɓaɓɓalla ƙofofin gidajen mutane suna sace-sace, saboda akwai duhu ba a ganin su, ko ba haka ba? Wannan tufafin a madadin ya zamanto musu rahamar Allah, sai ya zamanto musu azabar Allah. Sun samu lokacin da za su yi amfani da wannan duhun su rinƙa yin ta'addanci, ba a ganin su. Sun samu lokacin da za su yi amfani da wannan duhun, mutane ana can ana kwance ana bacci, su kuma suna shirya makirce-makirce a cikin wannan dare. Duk sun musanya ni'imar Allah ya zamanto azaba a gare su. Dan duk wata ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, kaga dama ka amfani da ita ka tsira, kaga dama kuma ka amfani da ita ta hanyar halaka. Duk Allah Maɗaukakin sarki ya barka.
Allah sa mu gane. Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Muka sanya yini kuma ya zamanto ma'asha, lokaci na neman abun rayuwa. Ya za ka yi ka samar wa kanka yadda za ka rufa wa kanka asiri da kai da iyalanka? Lokacin za ka fito, ɗan kasuwa ya nufi kasuwa, ma'aikacin gwamnati ya nufi ma'aikatarsa, makiyayi ma ya fita ya tafi kiwonsa, manomi ma ya tafi gonarsa, ko ba haka ba? Duk masu sana'o'i idan garin Allah ya waye kawai tafiya suke. Sai mata kawai za a ƙyale a gida. Yanzu kan matan su ma ba a bar su a baya ba, gwagwagwa suke da maza a cikin kasuwanni ne, ma'aikatu ne, ko ta ina za ka tarar da su. An gane ko? To sai rago ne kawai sai zai zauna a gida. Kai ka zauna a gida kullum kai ne gida? A'a. Waja'alna nahara ma'asha. Yini lokaci ne na neman abinci, ka fita ga sana'o'i nan da yawa. Kada ka zauna kai kullum ka ce babu sana'a, babu sana'a. Ya kuma babu sana'a? Ya babu sana'a? A'a, gwamnati ba sa ɗaukan ma'aikata. A waye ce maka sai aikin gwamnati kaɗai? Wace gwamnati take iya samarwa duk 'yan ƙasa ayyuka? Ba zai yiwu ba. Idan Allah bai rubuta ka cikin ma'aikatan gwamnati ba, ka yi karatun har ka kai ƙololuwa, ba za ka samu aikin gwamnatin ba. Ba dole ba ne. Kowa ta inda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya arzikinsa. Don haka ka raba ƙafafu, idan ka nema nan ya gagara, ka koma wani ɓangaren, Allah Maɗaukakin Sarki zai hore maka. Allah zai hore maka. Don haka kawai mutanen mafi yawa ragwanci ne, rashin son aiki mai wahala. Rashin son aiki mai wahala. Aiki mai wahalan nan kuma idan Allah ya jarabce ka, dole sai ka sha wannan wahalar. Dama duniya gidan wahala ce. Kawai sai mu zage dantse dama, mu naɗe ƙafafun wando da ƙafafun da hannun riga, kawai sai mun wahala a wannan duniya, duk yadda za a yi sai an yi. To a nan Allah Maɗaukakin Sarki yana nufin da ya bar mana duniyan nan ta zamanto yanayi na dare kaɗai. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Allah ya ce ka tambaye su mana, da an sanya muku a wato yini kaɗai, dare kaɗai, sarmadan har abada, ila yawmil qiyamati, har tashin alqiyama, wa zai zo muku da hasken yini, bidiyain afala tubsirun, ba ku ganin ayoyin Allah ne? Idan ko Allah zai ƙyale ku da yini kaɗai, wa zai kawo muku dare wanda za ku huta? Wannan ba kwa ji ne? Daga cikin rahamar Allah, ja'ala lakum al-laila wan nahara, ya sanya akwai yini akwai dare. Litaskunu fihi, don ku samu natsuwa a cikin wannan yinin. Wal tabtagu min fadlihi, ku nemi falalan Allah kuma a cikin yini, ku huta kuma a dare. Wala'allakum tashkurun, tsammanin ku idan kuka duba wa'annan ayoyin za ku zamanto masu godiya ga Allah, sai a yi imani, cikakken imani. Amma duk da hakan waɗansu ba su yi imani ba. Allah sa mu gane. Allah ya ce wa banaina fawqakum, muka gina a saman ku akwai saba'an, sammai ɗai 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 har guda bakwai, shidadan masu ƙarfi, ta yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa su. Sama bai taɓa tsinkowa ya faɗi akan wani gari ko wata al'umma ba. Za ka rayu kuma ko da shekara 100 ne, akwai waɗanda suka rayu shekaru 1000, hakanan suka zo suka tarar da saman, hakanan suka tafi suka barta. Ƙarfin sama kenan. Da Allah Maɗaukakin Sarki bai da ikon iya halittan ko da ɗan adam, yana iya halittar sammai guda bakwai har su zauna a hakan nan? Duk wani gini da aka gina shi bene akan bene, bene akan bene, zuwa bene bakwai, ka ba su shekara 1000 mana ka zo, za ka same su kuma? Ha! To Allah Maɗaukakin Sarki da ya gina samman nan da ba su da ƙarshe har shekaru, duk rayuwar da za ka yi za ka tafi ka bar su, ba su taɓa rusowa, bai da ikon da zai iya halittar ɗan adam ya sake kashe shi ya sake tada shi kuma? Wannan ba dai kawai rashin tunani da rashin hankali ba ne, da kuma alamu na taɓewa ranar gobe kiyama. Wa banaina fawqakum sab'an shidada wa ja'alna, muka sanya sirajan, fitilla, wahaja, wanda take mai ƙarfin haske, mai tsananin haske, ita ce wannan ranar. Da babu ranar nan, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙyale mu babu wannan ranar haka nan, da yaya rayuwarmu za ta kasance?
A haife ka, tun da aka haife ka har ka girma babu rana, ba za ka iya rayuwa ba. Rayuwar nan ba ta yiwuwa sai da rana. Jikin ɗan adam yana buƙatar nau'i na zafi. Kai, ba ma wai ɗan adam kaɗai ba, hatta kayakin abincin da ake shukawa su fito, idan babu rana ba za su yi ba, yunwa kaɗai zai kashe mu. Don haka ya kamata mu fahimci ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki. Wa ja'alna sirajan wahaja. A har yau an wayi gari ma ana iya amfani da wannan ranan a tare hasken da dare kuma ku yi amfani da wannan hasken. Wannan duk ya kamata mu ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Mutanen da su ba su samu wannan ba, ba su san da wannan ba. Wannan ƙarin ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana, wato ya kamata mu fi su godiya, amma sai ya zama na kuma su suka fi mu godiya. Su da suka ga ayoyi ɗan kaɗan suka yi godiya mai yawa, mu kuma muka ga ayoyi da yawa sai muka yi godiya ɗan ƙanƙanuwa, wa'insu ma suka kasa godiya. Balma wa'inda suka fiddo da wannan ilimin, su kama idan ka duba gaba ɗayansu ma ba su yi imani ba. Sai mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Mu dai ko da ba mu muka fitar da wannan ilimin ba, mun san wannan ni'ima ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Su kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su zamanto bayi, su yi, su kawo mana mu saya, mu amfana da wannan abu. Idan ka kunna wannan wutan da dare, ka yi karatun Alƙur'aninka, ka yi ibadarka, baka ribata da wannan hasken ba? Su fa me suka samu? Kuɗi kawai suka samu, sun tafi. Wa anzalna minal mu'sirati, ko muka saukar minal mu'sirati, diga giragizai ko kuma diga iska, ma'an, ruwa wanda yake sajjaja, mai zubowa wanda yake biye da juna. Al-mu'sirat, wayan suka ce wato giragizan nan da suke ɗauke da ruwa. Wai kowane girgije yana nan kamar auduga. Idan lokacin da aka tsoma cikin ruwa sai ya ɗauko ruwa, a lokacin da aka zo aka matse shi kuma sai ya zubar da wannan ruwan. Ina fatan gane. Kamar yadda ka san auduga ne take ɗauko ruwa idan aka tsoma ta, idan aka matse kuma sai ruwan ya zubo, haka nan giragizai suke. To me ke matse wa'annan giragizan? Wa'ansu malaman suka ce iska, ita wannan iskar ita ce al-mu'sirat, ita ce wanda take matse wa'annan giragizan sai ruwa ya rinka zubo mana wanda yake bibiya da junansa. Wa'ansu kuma suka ce a'a, al-mu'sirat din su ne wa'annan giragizan da kansu, su ne idan aka matse su sai ruwan ya zubo sajjaja. Allah Maɗaukakin Sarki ce wannan ma ba ma ganin shi Allah Maɗaukakin Sarki shi ya yi haka, ya yi haka kuma linukhrija bihi, don ya fitar da wannan ruwan, a yi amfani da wannan ruwan Allah ya fitar da habban, ƙwayoyi waɗanda ake shukawa su tsiro, wa nabatan, da sauran kuma tsirrai. Idan aka ce habbab, alhubub, su ne ƙwayoyi na hatsi kamar masara, kamar dawa, kamar alkama da makamantansu dai. Wa'annan duk amfani ne ga wa'anne? Ga mutane. Duk abin da aka ce ƙwayoyi an yi shi ne saboda abinci ga mutane, ko ba haka ba? Dabbobi suna buƙatar masara ne, ƙwayar masara ko ƙwayar dawa ko gero suna ci, amma ba a gina rayuwarsu akan wannan ba. Asalin abin da aka gina rayuwarsa shine mene? Ciyawa ko karmami, ko ba haka ba? Shi yasa sai Allah ya ce wa nabata, da sauran tsirrai. Wai ruwan, idan Allah ya saukar da ruwan, sai ruwan ya zamanto dalili na samun abincin mu, mu da dabbobin mu. Allah ya ga dama ya hana mu wannan abincin, ya ga dama ya ba mu abinci ya hana dabbobinmu, ya ga dama ya ba dabbobinmu abinci ya hana mu. Amma da rahamarsa da hikimarsa ya sanya mana muna da abincinmu daban, dabbobinmu kuma suna da abincinsu daban, ta yadda za mu ƙara more rayuwar duniya, mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda duk wa'annan abubuwan da muke gani a duniyar nan, kama daga itatuwa, duwatsu, dabbobi, kowane abu Allah ya yi ne saboda ɗan adam. Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Ya halitta muku abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya. Khalaqa lakum. Ka taɓa ganin wani gida mai kyawun gaske aka ce maka wannan gida ne na aljani? Babu. Aljani su Allah ya yi su da wani yanayi, suna iya tattaruwa dubbai su zauna a jikin mutum guda. Dubbai su zauna a ƙarƙashin bishiya guda. Ko ba haka ba? Idan kana ruƙya za ka rinƙa jin labarinsu daban-daban. Za su ce maka su sun kai su ɗaruruwa, Ko miliyan suna jikin wane kaza. To amma ka ga makeken gida mai kyawu, a ce maka gida wane, sai ɗan adam. Duk nau'ukan na naman nan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi waɗannan dabbobi, kama daga waɗanda za su mana hidima, su ɗau mana kayayyaki kamar iri su jakuna da kuma dawakai, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun ko wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Za su ɗau muku kayayyaki su kai muku wani yanki na duniya wanda inda an ƙyale ku, ku ne za ku kai waɗannan kayayyakin da kawunan ku. Lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus, sai da jibin goshi, sai da wahala za ku iya kai wannan kayan. Amma za ka ɗaura kaya da yawa akan dabba, nan da nan ta kawo maka. Wata dabbar kuma ka hawa saboda kawai taƙama da jin daɗi, ka sayo baƙar mota ƙatotuwa ka zauna, ka AC na hura ka, shikenan. Wannan duk Allah Maɗaukakin Sarki ya mana ni'ima ne. Inda za mu gane kawai sai mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Da ka hau mota ka sha AC, ina ka nufa? Masallaci ko gidan giya ko wurin hira kawai? Duk Allah Maɗaukakin Sarki ya zuba mana ido yana kallon mu. Allah sa mu gane. Linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin, da gonaki waɗanda suke alfafa, waɗanda suke masu shikowa da kayan amfani. Duk waɗannan ni'imomi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana, saboda idan muka kalla sai mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga abin da ya mana na arziki. Allah sa mu gane. Na'am.
إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, inna yawmal fasli, lallai ranar tashiyar alƙiyama, ranar da za a raba tsakanin ƙarya da gaskiya, kana ya kasance miƙata, wato miƙati ne wanda lokaci ne wanda aka ƙayyade shi, an sanya mishi wani ajali. Idan wannan ajali ya yi, to shikenan sai a yi tashin alƙiyama. Amma idan wannan ajalin bai yi ba, duk kafircin kafirai su ci gaba da kafircinsu, ba su isa su sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi tashin alƙiyama a yau ko gobe ba. Dole sai wannan lokacin ya yi. Allah ya riga da tun kafin ya halicci duniya ya sanya wani lokaci. Idan wannan lokacin ya yi, za a yi tashin alƙiyama. Haka nan kuma duk ɗa'ar mai ɗa'a, idan lokacin tashin alƙiyama bai yi ba, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai sa a yi tashin alƙiyama ba. Yaushe za a yi tashin alƙiyama? Yawma yunfakhu fi suri, ranan da za a yi busa a cikin ƙaho, fatatuna, sai ku zo, afwaja, jama'a jama'a. Idan mala'ika mai busa a cikin ƙaho ya yi busa, to haka nan mutane za su rinƙa tasowa daga cikin kaburburansu. Waɗanda suke gabas za su taso su nufi inda za a yi tashin alƙiyama, waɗanda suke yamma haka, waɗanda suke kudu haka, waɗanda suke arewa haka. Za a rinƙa tahowa afwaja, ƙungiya ƙungiya. Haka nan kuma za a zo a taru kowane ɓangare. Allah Maɗaukakin Sarki zai ware kowane ɓangare na ya ajiye mutanensa. Ɓangaren waɗanda suke ɓarayi zalla za a ajiye su, ɓangaren waɗanda suke mazinata za a ajiye su, ɓangaren masu ƙiyamun laili suna nan ɓangaren su guda, masu yawan azumi har ƙofan shigan aljansu ma daban. An gane ko? Fatatuna afwaja wa futihatis sama'u, a wannan ranar za a bubbuɗe sammai. Ba Allah ya ce wa banaina fawqakum sab'an shidada ba? To ba za a buɗe wa'annan ƙofofin ba, amma ranar tashin alƙiyama za a bubbuɗe su. Saboda me?
Fakanat abwaba, sai samman nan su zamanto ƙofofi ta yadda mala'iku za su rinka saukowa. Mala'ikun sama ta ɗaya su za su fara saukowa bayan an tattara mutane, a tattara dabbobi gaba ɗaya, sa'an nan sai a kawo mutane su zagaye wa'annan dabbobin, sa'an nan sai a kawo aljani su zagaye mutane, sa'an nan mala'ikun sama ta ɗaya su sauko su zagaye aljani, mala'ikun sama ta biyu su zagaye na sama ta ɗaya, na sama ta uku su zagaye na sama ta biyu, haka nan har na sama ta bakwai su zagaye na sama ta shida. Wa futihatis sama'u fa kanat abwaba, samman za su zamanto ƙofofi ta yadda mala'iku za su sauko. Wa suyyiratil jibalu, za a tafiyar da duwatsun nan da muke gani, manya-manyan duwatsun nan, Allah Maɗaukakin sarki zai sa a niƙa su gaba ɗaya su koma su zamanto gari suna ta malala. Fakanat saraba, sai su zamanto kaman ƙawalweniya, yadda za ka iya hangan wani abu kaman ruwa idan kana tafiya wato a gu wanda yake fako, alhalin ko ba ruwa ba, to haka nan za a ringa ganin wa'annan duwatsu. Yawwa, inna jahannama, Allah Maɗaukakin sarki ce lalle wutan jahannama kana ta zamanto mirsadan, madakata. Ita kuma wutan jahannama dama ba abin da take buri kamar wannan ranar, don dama Allah Maɗaukakin sarki ya ma wutan jahannama alƙawarin za a shiga ta ranar gobe kiyama. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Ranar da za a ce wutan jahannama, bayan an ya mutso mutane an tattaro su an zo an jefa a cikin wutan jahannama, Allah ya ce hal imtala'ti, jahannama kin ƙoshi? Jahannama ta ce akwai ƙari ne? Bi ma'ana bata ƙoshi ba, tana buƙatar ƙari. To a ranan jahannama dama kafin nan ta kasance madakata, tana nan tana wa mutane dako, waɗanda suke kafurai yan ta'adda, wutan jahannama tana musu dako. Littaghina, dako ne ga waɗanda suke masu girman kai, masu ƙetare iyaka. At-taghawa shine wuce gona da iri. Ma'aba ta zamanto matattararsu. Labithina, za su zauna fiha a cikin wutan jahannaman nan ahqaba, shekaru. Ahqaba, shekaru. An gane ko? Wato kun ga shekarun lahira ba kamar shekarun duniya ba. Shekara ɗaya a lahira zai yi daidai da shekaru 1000 a duniya. To wani saboda sabon Allah da ya kawai zai shiga aljanna, amma zai zauna a cikin jahannaman shekaru. Shekaru na lahira ba, ba shekaru na duniya ba. Allah tsare mu. Shi yasa Allah ce labithina fiha ahqaba. Wa'ansu za su zauna shekaru miliyoyi suna cikin jahannama akan abin da bai wuce watakila abin jin daɗi na yini ɗaya ba, ko na mako ɗaya, ko wata ɗaya. Ya ɓata wa kansa lokaci saboda ya samu abin da zai yi jin daɗi na ƙanƙanin lokaci, ya je ya shiga jahannama na shekaru miliyoyi. Don haka wajibi ne mu yi hattara, mu yi hattara, mu san abubuwan da muke yi, mu zama cikin hayyacinmu, mu san me ya kawo mu duniya, me ya kamata mu yi a kowane lokaci. Duniyan nan ba wurin jin daɗi ba ne, ba wurin dawwama ba ne, illa iyaka wurin jarabawa ne da kuma wurin ibada. La yazuquna, ba za su ɗanɗana komai a cikin jahannama ba, fiha, a cikinta ba. La yazuquna bardan, ba za su ɗanɗana wani sanyi ba, wala sharaban, hakan nan ba za su ɗanɗana wani abun sha ba har abada. Illa hamiman, in sun ɗanɗana, illa hamiman, sai tafasasshen ruwa. Akwai wani ruwa wanda Allah Maɗaukakin sarki tun ran da aka halicci jahannama an sa mala'iku sun aza wannan ruwa akan wutan jahannama, yana nan yana ƙara zafi, yana nan yana ƙara zafi har ranar gobe kiyama. To wannan ruwan shine abun shan su. Illa hamiman wa ghassaqa, da kuma shi ghassa kuma nan ne abin da yake abun ƙazanta na 'yan jahannama gaba ɗaya, da yawunsu, majinansu, fitsarinsu, kashinsu, da ruwan da ke fitowa a jikinsu gaba ɗaya can yake tattarowa. Wannan kuma ya kai matuƙa wurin wari da kuma rashin daɗi a baki. Ga ruwan zafi, ga kuma shi ghassaqa ne. Allah ya ce jaza'an wifaqa, wannan sakamako ne na iri cikitawan abin da suka aikata a duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Innahum, Lalle don su ɗin kanu sun kasance la yarjuna hisaba, ba su taɓa tunanin cewa wai za a yi hisabi ba, su yadda da akwai hisabi ba. Shine ya jawo musu wannan. Ba karanta nan ba ko? To sai mu dasa aya a nan. Abinda muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya?
Akramakallahu, kamar yadda aka yi bayani baya, yadda zamani Allah ya kawo mu, ake cewa maza aiki, mata aiki. Shin ya hukuncin shi yake na, akramakallahu?
Kowane ɓangare magana aikin mata ko kasuwancin mata ya halatta, amma kawai abin da ake buƙata ya zama na akwai sharuɗa. Akwai sharuɗa. Misali, idan za su je ya zama na sun sa tufafin da addinin Musulunci ya yadda, kuma ya zama na babu cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata da ire-iren waɗannan abubuwa. Amma wani yanayi muke a ciki, yanayin nan yana da hatsarin gaske. Wato, waɗansu abubuwa muka tarar da kawunanmu wanda ba mu muka yi zaɓi waɗannan abubuwan suka kasance haka ba. Dole ne mu ƙyale su a haka yadda suke tafiya. Dole ne mu ƙyale su a haka yadda suke tafiya, amma illa iyaka kawai mu yi hattara. Duk abin da za ka iya yi na taƙawa, na tsoron Allah, ka yi iya ƙoƙari ka yi shi. Abin da ya fi ƙarfinka, Allah Maɗaukakin Sarki ya san abin ya fi ƙarfinka. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Akwai waɗansu abubuwan ana samun kurakurai, amma saboda abubuwan sun fi ƙarfinmu, misali yanzu idan aka je misali asibitoci, idan ka ce yanzu asibitin da za ka je sai mata kaɗai idan za su yi aiki matarka za ta je, ko kuma maza kaɗai su suke aiki sa'an nan kai ka je, to ba za ka samu wannan asibitin ba. Ko da ka same shi ko za ka same shi da wahala. To haka nan za mu ƙyale, ba ma shiki, matanmu ba ma shiki, saboda akwai haɗaka na maza da mata, ba zai yiwu ba. A hakan za mu haƙura, abubuwa ne waɗanda suka fi ƙarfinmu. Amma lallai nauyi ne wanda ya rataya akan shugabanninmu su yi iya ƙoƙarinsu wurin samar da waɗannan abubuwa. Su yi iya ƙoƙarinsu wurin misali samar da asibitoci waɗanda suke ɓangaren mata daban, ɓangaren maza daban. Idan mace ta zo haihuwa, ba alaƙarta da maza, ba alaƙarta da maza ba. Amma ya za a zauna kuma maza su ne suke karɓan haihuwa da makamantansu? Wa'annan abubuwa ne waɗanda suke na ƙazanta, ba su ma da daɗin ji. To dole ne mu shigo wa'annan abubuwan da zimmar gyara, mu rarraba kawunanmu. Kada a je a ce za a yi karatu, karatun likita na da wahala, ni ba zan yi ba. Idan baka yi ba, to wa zai maka? Dole za ka je asibiti. To haka nan ɓangaren jami'an tsaro misali, haka nan sauran ma'aikatu gaba ɗaya, dole ne mu rinƙa shiga a irin yanayin da muka tarar da kawunanmu. Wannan haƙƙi ne wanda ya rataya akan shugabanninmu. Shi yasa kullum muke magana, duk yadda ka tarar da kanka, wato akwai buƙatar ka sa addininka a gaba. Wannan shine tsoron Allah ai. Dan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka dama, abin da za ka iya yi ka ƙi yi, ka ce ka ji tsoron Allah? Allah zai ƙyale ka? To dole ne mu tafi da ire-iren waɗannan abubuwan. Sun halatta, amma a yi hattara. A yi hattara ta yadda ba za a kai ga saɓawa Allah Maɗaukakin Sarki ba. Abin da za ka iya bari, idan ka ƙi bari, Allah ya san abu kaza dama kana iya bari, ka ƙi bari. Abin da za ka iya yi ka ƙi yi, Allah ya san dama kana iya yi, ka ƙi yi ne. Shikenan, da ire-iren waɗannan abubuwan Allah zai kama su. Allah sa mu gane. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.